Da kuke
Masu kallonmu da sauraronmu,
waɗanda ya yanka ma albashi.
A wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV, inda muka ƙirƙiro da wani shiri da ake ce ma Harshen Ka Alƙalinka. A yau mun gayyato Comrade MD Musa retired, Commandant. Kashe suka ƙara dawowa. Wannan ya je? Kowa bai dawo ba, lokaci ne za mu yanke shi a wurin editing. Gaskiya wannan suna ya fi zama. Masu kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV, inda muka gayyato kwamandan, tsohon kwamandan na rundunar Civil Defense na Najeriya, wanda ya yi ayyuka daban-daban a wannan ƙasa, kuma muka gayyato shi yau ba don komai ba, wanda zai muna fashin baki da irin abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara a wannan shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka. Kafin mu shiga cirin, ko da ma ga al'adar wannan shiri, muna faɗakar da al'umma cewa wannan gidan TV buɗe yake, wanda kowa zai iya zuwa ya tufa albarkacin bakin shi kamar yadda dokar ƙasa ta bayar. Ranka ya daɗe, gashi an gudanar da zaɓen firamare na jam'iyyar PDP a faɗin Najeriya, wanda jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin wadda ta samu gudanar da wannan zaɓe. Me za ka ce game da wannan firamare da aka gabatar a jihar Zamfara a matsayinka jigo a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan lokaci. Muna ta roƙon Allah ya kai mu wannan lokaci domin mu samu mu ga an gudanar da primary elections kuma a tsaye da ɗan takara wanda zai zama karɓaɓɓe ga duk al'umma. In baka manta ba, wata hirar da na yi da kai da na tabbatar maka da cewa za a ɗauki mutumin da mutane za su amince da shi. Allah cikin ikon shi ya ba mu dama, ya ba mutane hankali da basira su fahimci cewa ga wanda ya fi cancanta. Mutane da yawa ana ta complain ɗin delegates, delegates. To delegates ɗinmu na Zamfara, alhamdulillah, sun taka rawa wadda adda muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma sun zaɓan muna mutumin da ya fi kowane ɗan takara daga cikin biyar ɗin nan cancanta ya shugabance mu. Su kansu 'yan takara sun tabbatar da wanda an ka tsayar ya fi cancanta bisa ga kowa cikinsu. Waɗansu masu hankali da basira cikinsu tun kafin a je wajen primary election suka ce, wani eh, mun ga dai tahiyar ga za ka fi mu gabatar da ita yadda ya kamata, saboda ka mu mun sauka. Cewa da na Kwada tare da shi kuma da Ali Gusau, cewa da wannan Mahadi Ali Gusau. Waɗannan mutane guda biyu tun kafin a je wajen primary election sun riga sun sauka, sai aka bar kawai Wadatau Madawaki da Ibrahim Shehu. Abubuwan da suka faru suka faru daga baya da Ibrahim Shehu da Wadatau Madawaki ba su aminta da abin da an ka gabatar ba, suka yi korafinsu. To abu ne wanda an riga an saba ga al'ada, al'amarin siyasa haka ya gada. Amma duk da su kansu ana nan ana magana da su domin su fahimci ga abin da ake nufi. To kuma muna kyautata cewa za su aminta in dai niyyar tasu ta taimaka ma al'umma ce don a yi nasara. Su da kansu sun sani cewa Dauda Lawal ya fi su cancanta, kuma Allah cikin ikon shi ya sa mutane duk sun karɓi Dauda 100%. Duk mutanen da ma ba su san Dauda ba, waɗansu ƙananan hukumomi da suka zo ana cewa wannan shine Daudan, eh shine Dauda, to Dauda za mu yi. Har APC sun yarda da cewa Dauda za a yi. A bisa gaskiya ita kanta gwamnatin jihar Zamfara ta yi mamakin da an ka tsaye da Dauda, don ba wanda take shakku da tsoro irin Dauda, don ta tabbatar da shi ɗaya ke kai labari. Abdulaziz ya san da haka, shi kanshi mai girma gwamna na jihar Zamfara ya san da wannan magana. Saboda haka alhamdulillah mun samu yadda muke so. Dama na sha faɗi cewa idan har aka zo ga primary election, duk wanda ya fi cancanta daga cikin 'yan takara Kwamiti na nan zai zauna ya magana da waɗanda ya kamata a yi magana su sauka a tsaye da wanda ya fi kowa cancanta. Alhamdulillah, jama'a sun amince da zaɓen gada an kai 100%, babu wanda ke wani ƙorafi. Sai dai su waɗanda da suka ga cewa kamar ba a yi musu daidai ba, to suna suna korafin su, amma kuma wannan ba laifi ba ne ga ɗan siyasa don ya ce akwai kaza akwai kaza, bai yadda da kaza ba, ya yadda da kaza. Amma dai ana nan ana zawarcin su har yanzu don ba a fasa yi musu magana ba. In fa ko shekaran jiya sai da Dauda Lawal ya neme su, ɗaya daga cikin su ya musu magana, ya ce ya kamata ku zo mu taimaka a yi wannan aiki domin ceton al'umma ake son a yi, ba lamari ba ne na tsayawa a yi ta rigima. To kuma muna kyautata cewa yau ko gobe ko jibi za mu cewa sun shirya, za mu ga an taho tare da su a ci gaba da sauran kamfen.
To, mai girma tsohon kwamanda kenan na Civil Defense wanda aka fi sani da Bello Ataka. Ranka daɗe, primary election ya gudana kuma Allah cikin iyawar shi an zaɓi Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin ɗan takarar gwamna.
Na'am.
Ya kake ganin Dr. Dauda Lawal Dare da gwamnan jihar Zamfara wanda za su fafata a 2023? Ya kaka ganin wannan fafatawar za ta kasance? Shin gwaninka Dr. Dauda Lawal Dare zai iya kada gwamnati, duk da yake cewa gashi sun samu sulhu, Abdulaziz Yari tsohon gwamna duk da Marafa da dai sauran duk wasu jigajigai kusan sun dunkule guda, shi kuma Dauda Lawal Dare zan ce da ana tare amma yanzu ya ɓangare shi kadai, yana iya ja da wannan tawaga tasu?
Eh, insha Allah zai iya. Abu ne bayyananne, ba ɓoyayyen al'amari ba ne. Duk mutumin da a Zamfara, in dai Zamfara kake zaune, to kai ka riga ka san wagga da ake ba gwamnati ba ce. Sannan in ma gwamnati mutane ke tunanin suna yi, to ai mutanen ƙasa suke da adalci, suke iya gabatar da hukunci tsakanin 'yan takara. Saboda kamar na roƙon Allah shi kai mu ranar zaɓe. Ranar zaɓe mutane za su faɗa maka cewa Dauda ake yi. Ina faɗa maka, ko hirar da muka yi da kai last time, na gaya maka da cewa mutanen gwamnati akwai da yawa waɗanda Dauda suke yi, kuma za su ci gaba da yin Dauda. Wanga taro da su Abdulaziz Yari sun kai da shi da mai girma gwamna da sauran Sanata Kabiru Marafa da sauransu, sun yi ne don neman biyan buƙatar su, ba su yi don buƙatar mutanen Zamfara ba. Dauda Lawal don buƙatar mutanen Zamfara zai zo takara. Magana ta biyu ita ce, wani irin shugabanci ne da za a ce kana shugaba baka iya kare mutuncin mutanen da ke shugantaka? Kana jagorancin al'umma amma baka iya kare mutuncin su, ana ta kashin su, ana sace musu dukiya, suna ta barin gari. Allah subhanahu wa ta'ala ɗai san ƙauyukan da sun ka tashi Zamfara State. Har ƙasan Maradun inda gwamna ya hito ya riga ya san akwai matsalar rashin tsaro wadda an kasa gabatarwa, kuma gwamnatin jihar Zamfara adda haƙƙin yin haka ta kasa yi. Kuma ba wanda ka iya cewa komai don ana tunanin kada a yi ma gwamnati magana a gaba a kyauta ba. To muna da magani, maganin mu shine mu canza gwamnati. In lokaci yayi duk masu hankali za su bi layin mu a zaɓi Dauda Lawal a platform ɗin PDP insha Allah.
To kana ganin mai kallon mu da sauraron mu zai iya cewa kenan za a yi antifati kenan, ya kasance wayannan suna jam'iyyar APC amma kuma za ku iya zaɓen za su iya zaɓen kuma PDP?
Na'am. Ba shakka, don mun gaya ma jama'a cewa in dai saboda Allah za a yi wannan, saboda na sha faɗi ma jama'a a duk lokacin da na samu damar hira irin wagga, ina gaya ma jama'a zaɓen shugabanni ibada ce, ba wani al'amari ba ne na jin daɗi ko na wani abu. Ko ba ana zuwa wajen shugabanci don a yi kuɗi ba ne. Kana gwamna ba an baka zama gwamna don ka je ka tara dukiya, ba ka zama dan majalisa don ka je ka tara dukiya. Al'amari ne na tsare mutuncin mutane da dukiyoyinsu da kuma ba su abubuwan da shari'a ta tanada a yi masu. Gwamnatin nan ba za ta iya ba, mutane sun sani, su kansu 'yan APC waɗanda a cikin gwamnati sun san ba za su iya ba, kuma suna tunanin wane ne ya fi cancanta. Sai gashi Allah ya kawo Dauda ɗin ga kullum su kansu 'yan APC Dauda suke cewa, Dauda suke cewa. To gashi Allah ya kawo shi, me kake zato ba za su baro su zo su zaɓi Dauda ba? Duk mutumin da APC in ya tashi zaɓe, fiye da 65 zuwa 70 na mutanen APC PDP za su zaɓa. Ina tabbatar maka da wannan, saboda ita ta shirya adalci kuma ta shirya kyautatawa tsakanin mutane.
'Yan jam'iyyar APC suna cewa shi Dr.
Na'am.
Dauda Lawal Dare ko ƙauyuka ba a san shi ba.
Na'am.
Kusan za mu iya cewa game da suke faɗi sabon ɗan takara ne wanda wannan shine karo na farko da aka tsaye da shi a jam'iyyar APC.
Na'am.
Akwai ƙauyukan da ma babu wanda ya san Dauda. To shi ke nuna cewa su gare su To Matawalle ma zai ƙara iya dawowa gwamnati.
Na'am. Na'am.
Saboda ba a ma san Dauda ba, amma an san Matawalle gwamna.
Na'am.
Me za ka ce game da wannan magana da suke yi 'yan adawar?
To ba gaskiya ba ne. Abinda ba gaskiya ba shine Dauda an san shi gwargwadon sani da ya kamata. Kuma duk ma mutanen Gusau inda an kahi Dauda, waɗanda ba su san Dauda da ba sun san shi yanzu. Kafin su san shi, alheri ne sun ka fara sani. Ai alherin mutum in ya gabata kafin ya zo, to shi kenan, da ya zo an riga an gama komi da komi. Allah cikin ikon shi yasa Dauda Lawal babu karamar hukumar mulkin da baya da mutane yanzu haka da nika magana da kai tun ana APC. Amma inda ka ce min ai mutanen PDP abba san Dauda ba saboda jiya jiya ya shigo PDP, ina yarda da wannan. To sannan kuma su waɗannan mutanen PDP ai ta sun kai neman irin Dauda don saboda suna neman mutuncin jam'iyyar nan da mutuncin mutanen Zamfara ya tsira. In ba irin shi mun ka samu ba, wa zai yi mana wannan gwarzon aiki? Ni da kai da sauran al'ummar da sun san wanda a Dauda Lawal sun tabbatar da ba ya zo gidan gwamnati ba ne don ya saci dukiyar mutane. Sun tabbatar da bai zo don neman biyan wata buƙata ba wadda ta wuce ta al'umma. To irin wannan mutum ai shi ya cancanta. Har ga Allah ba mu da laihi in mun ka zaɓi Dauda Lawal don mun tabbatar da zai kai mu gaci.
To mai girma tsohon kwamanda na rundunar Civil Defense na Najeriya gaba ɗaya, wanda aka fi sani da Bello Ataka.
Na'am.
Gashi jam'iyyar PDP ta gudanar da zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa.
Na'am.
Wanda akwai gwamnonin da aka zaɓa waɗanda za su ka fito, kamar irin gwamnan Bauchi, Ƙauran Bauchi, da irin su Aminu Waziri Tambuwal da Wike da Atiku da dai sauransu. Ƙarshe aka zaɓi shi Alhaji Abubakar Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa.
Na'am.
Kana ganin Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, zai iya kai ku ga ci a 2023?
Insha Allah, domin wato abin ya zo daidai da abin da ke faruwa a Zamfara. Akwai gurguwar tahiya a Zamfara, haka akwai gurguwar tahiya a Najeriya gaba ɗaya. Bari in baka ɗan ƙaramin takadiri. Duk ka je Kaduna yau, da yanzu da Kaduna na fito, duk wanda ke son ya takara a Kaduna under PDP platform ya sa hoton shi da shi da na Atiku. Amma ina tabbatar maka babu inda zaka je Najeriya ka ga hoton ɗan takara da President Muhammadu Buhari. It's not possible.
Kana ganin yanzu kenan wannan
Ai an gama da shi, an gama da APC. Dama Allah ya yi halicci APC ne don shi, kuma ya gama lokaci da ita za ta yi tare da shi. Wannan taron da aka yi yanzu na tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa, tun kayan haka nan na faɗi a studio ɗinka, na ce maka wannan convention da za su yi ba za a wace lahiya ba domin ba a shirya adalci ba. Rashin shirya adalci duk bai hi ba ka ce mutum fiye da 20 ko 30 ya taya sai fom. An sai musu da forms, sun shiga kowace jiha, sun tafi, sun yi campaign, sun yi abin da duk ake, sun kashe kuɗinsu, sun kashe da lokacinsu da komai nasu. Sai daga baya kai shugaban ƙasa sai ka ce a'a, ba ka son kowa cikin su, za ka ɗauko wani daga waje ka ce shi zai takara. An ka faɗa mashi cewa ba daidai ba ne haka nan, ya ce to ya za a yi? To yanzu yana son su gwamnoni su zanna su yi tambayar da ɗan takara. Kahin gwamnoni su zauna su hitar da ɗan takara, ciyaman na party, ciyaman na convention committee, tsohon shugaban jam'iyyar APC Odegun, ya ce ya yi gama screening amma ya cire mutum 10 banda su cikin screening. Har yanzu ba a faɗa ma 'yan Najeriya dalilin cire waɗancan mutanen ba. Kuma mutanen ga sun riga sun yi kamfen, sun kashe kuɗinsu. Akwai rashin adalcin da ya wuce haka? Rashin adalci na biyu, suka ce to ai ma jam'iyyar gaba ɗai za ta yi ɗan takara da ƙasashen Yarbawa daga South. To kudancin Najeriya can za a fitar da ɗan takara saboda mai sauran 'yan arewa da 'yan waɗansu jihohi ba su cancanta su yi takara ba ne? Ai ba haka an kai a PDP ba. Saboda ka waɗanga matsaloli suka samu a APC ba tun yau suke samun su ba, kuma za su gaba da samun matsaloli har a kai ga lokacin da za a yi zaɓe. Duk wanda an Najeriya yau APC ta kai mai ga wuya, ta ishe shi da sama har ƙasa. Mu namu ya yi muni saboda kashin mutane da aka yi babu kula, babu ko oho ga gwamnati, shi ya yi muni. Saboda ka ina tabbatar maka mutanenmu sun waye, mutanen Najeriya sun waye, suna da hankali, za su yi zaɓe wanda sun ka tabbatar da zai taimake su. APC kowa ba ta ce ko ga zaɓe. In kaga sun ci wani zaɓe, sai abin da Allah yi. Amma abin da na tabbas na gaskiya na mai duk hankali in ya duba ya tabbatar da APC ba ta zuwa ko'ina. Kuma wannan zaɓen da aka ƙare yau ko kuma da za a ƙare gobe, sakamako ba zai musu daɗi ba.
Saboda haka da yawa daga cikinsu za su dawo ma PDP, kuma a shirye muke, mun buɗe ƙofa Atiku Abubakar ya karɓe su.
To, muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba.
Na'am.
Kai tsaye muna tattauna tare da tsohon kwamandan wanda aka sani da Bello Ataka. Gashi jam'iyyar APC, kamar yadda ka yi bayani, yau za su fara primary election har washe garin gobe.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma a yanzu muke samun labarin cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, tsohon gwamnan Nasarawa, ya na son a goyi bayan Senate President Lawal.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me za ka ce game da wannan magana? Shin duk wanda aka tsaye yanzu cikin wayannan mutanen ba za su iya karya da Atiku ba, wanda kuma su kada shi?
Na'am. To ba za su iya ba, don wanda ake tunanin zai iya shine Bola Tinubu, saboda he has been a grassroots politician ba tun yau ba. Ai ya taɓa hudin wata magana shekaran jiya, babu abin da mutanen Najeriya ba su ci ba. Ya ce in ba don shi ba da taimakon da ya ba da, da Buhari bai kai labari, da bai cin shugaban kasa ba shi ɗaya ba, har da mataimakin shugaban kasa ba ta yi masu daɗi ba kuma.
To amma maganar bata masu daɗi ba, na ga sun
Amma abin nan da ya faɗi ai haka yake, ya taimaka ma APC 100%. Kuma yana ganin wannan lokaci nasu ne a ba Yarbawa, an yi wannan alkawali da su, su za a ba. To kuma rana guda aka zo aka ce ba su za a ba ba.
Kana ganin ba dan saboda lissahi ya canza ba, saboda a da suna son su fitar da shugaban ƙasa a yankin kudu. Sai kwatsam gashi aka fitar da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar.
Na'am. Eh.
Wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da ya dagula masu, su ma kaga dole su canza lissafi saboda su zaɓo wanda zai iya karyawa da shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kana ganin ba shi ya asali wanga canji ba?
Na'am. To in shi a haka ne, in don haka suka yi haka, ai Lawan Senate President ba shi ya fi kowa zama popular cikin mutanen Arewa ba a APC. Ai akwai mutane waɗanda adda popularity, waɗanda kuma suke da mutunci da girma da sanin ya kamata. Ai da an kira su. Lawal in ba Yobe ba, wa ya san shi? Ni da kai da sauran mutanen Najeriya ba mu san wanda a Lawal ba sai da ya zama Senate President. Amma akwai mutane da yawa a APC masu girma da mutunci da sanin ya kamata, kuma ba a jawo su ba don ba haka ake so ba. Ana son kawai a biya da waɗansu buƙatoci nasu na kansu. Kuma muna ma Allah godiya da haka ta faru, don mun tabbatar da kafin a ce ƙarfe 12 na wannan ranar da za a zaɓe, Atiku Abubakar ya riga ya buge Lawal. Ina tabbatar maka da wannan. Kuma zan sake dawowa na in faɗa maka cewa ai na faɗa ma cewa yaƙi da aljani ba daɗi. Na giya maka da cewa wallahi idan har suka sake haɗuwa sai ka ga yadda sakamako zai kasance. Kuma ga al'amari ya kasance. Haka muke tunani, haka muke sa rai, don mun tabbatar da from all indication ba za a tsaye da Bola Tinubu ba, tun da ba shi ɗaya ba da sauran 'yan takara da damar su. Wani dalili a ga APC har yanzu shugaban jam'iyyar APC bai hito giya ma jama'a cewa ga dalilin da yasa ba mu tsaye da wane da wane da wane da wane ba, su 10 ɗin nan da an kawo da tsayawa. To balantana yanzu an cin maza kuma an saba mutanen South. Jiya jiya sun Katsina su mutanen Arewa, Atiku Bagudu wanda a gwamna shugaban gwamnonin Arewa na APC, shi ya yi wannan jawabin, ya ce su mutanen Arewa, gwamnonin Arewa sun yadda sun ba da shugabanci ga mutanen kudu. Saboda ka sai tunanin kowa sai ya koma cewa to Yarba za a tsaye. Sai kuma yanzu gashi abin ya canza lissafi, wai Lawal za a tsaye. To Lawal kahin ƙarfe 11 Atiku bai gama da shi ba? Atiku ya gama da shi insha Allah, insha Allah rabbi.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka faɗa muku, muna tattauna tare da tsohon kwamandan na Civil Defense Bello Ataka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Gashi an tsaye da Dr. Dauda Lawal Dare, kuma an tsaye da Excellency Honorable Dr.
Na'am.
Dauda Lawal Dare, wanda za mu iya cewa da sama da ƙasa za mu iya cewa kusan duk 'yan takarkarin ku ne za su yi takara.
Na'am. Na'am.
Kana ganin haɗa Dr. Dauda Lawal Dare da shi His Excellency tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wannan haɗin zai kai ga ci ga jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya?
Na'am. Insha Allah. Shi Atiku yawo ne na kamfen, yana damuwa da musifar da ke damuwa ga mutanen Zamfara. Ya sha faɗi, ya sha faɗi. Sati guda da suka wuce ya faɗi cewa in dai ana ɗaukar ɗan sanda ko soja mutum 30,000 a kai Ekiti don a yi zaɓe, me zai hana ɗauko waɗannan mutanen same number a kawo su Zamfara? Ba za su bar Zamfara ba sai radda an ka ce kowane gari ya zama safe, mutanen duk da an kora a garuruwansu su koma a garuruwansu. Mai irin wannan magana ba abin da ya kamata mu bi ba ne, tunda mu muna cikin haɗari, muna ganin ana ta kashe 'yan uwanmu ko da yaushe.
Kuma gwamnati bata damu ba. Amma ga shugaban kasa bai ko zo ba, amma ga furucin da yake yi, ko mun tabbatar da abin da Ya zo waye?
Hazo ya hana shi zuwa. Ya so ya zo.
Shi wa?
Lokacin shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Sai gashi sai aka samu hazo. To shi hana shi.
Bai zo ba, kuma bai tashi zuwa ba. In ya tashi zuwa, in hazo ya wuce sai ya zo. Amma tun da aka kashe mutanen a Buhari bai taɓa zuwa Gusau ko Zamfara ba ya ce bari ya zo ya mutane ta zankon mutuwar da ake yi. Bai taɓa ba. To wannan shugaba ne? Kana bin mutumin da bai damu da rayuwarka ba, bai damu da dukiyarka ba, bai damu da duk abin da ya shahe ka ba. Ga mutanen mu ba karatu. Nan rigima an kai ta yi da gwamnati shekaran jiya cewa a West African Examination Council, WAEC, ta ce ba za ta sa Zamfara State, ɗaliban da suka fito daga Zamfara ba za su yi jarabawa WAEC da NECO ba ta ƙare secondary school, ba za su rubuta ba. Me ya dalili? Suka ce saboda ana bin su bashi na shekara 2. Tun da Bello ya zo bai taɓa biyan kuɗin WAEC ko NECO ba. Da mun ka gama sifa ta yawa, mun ka taru mun ka iske Dauda Lawal, muka ce to kaji kaji abin da ke faruwa. Ya ce a taya a jiyo mashi da mai da menene za a yi don a biya kuɗin nan, al'ummar Zamfara su je su rubuci jarabawa. Tun kahin ya zama gwamna ya yi wanga pledge. Da gwamnatin jiha ta jiya sai ta sheƙa da gudu, sun ka je WAEC office din, sun ka ba da some part payment. WAEC ta ce to ku biya wani abu da ake bin ku bashi, sai mu ba ku wagga dama a hada don a ci gaba da taya. Suka ba da wani abu. WAEC ta ce to tunda kun biya wannan, sai kun biya wanda za mu yi yanzu sannan mu bayar. Ina faɗa maka har zuwa biya ba. Kuma sun ƙi ba Dauda Lawal dama ya je ya biya, tunda Dauda ya riga ya san abin da ilimi, mai ilimi ne, mai basira ne. Mutumin duk da ya bayan ya kare secondary school ya je ya yi first degree a prestigious university ABU Zaria, ya yi second degree, ya yi PhD, kai ka san wannan mutumin shehin malami ne. To kuma ya riga ya san cewa rashin ilimin gana ya kawo musifa ga kowane al'umma. Albishirinka, yanzu ba a yi wata 4 ba ko 5, iyaka about 4-5 months, yasa an ka ɗauki ɗalibai wajen 150, ya ce a kai su Ghana su yi karatu, tun da Najeriya ana rigimar ASUU.
Gashi kusan wata 3 yanzu.
Ya ɗauki ɗawainiyar mutum 100 da wani abu, wanda gwamnatin jiha ba ta ɗauki ko mutum 50 ta kai wata ƙasa ba ta ce je yi karatu. Ga universities ɗin mu ruhi, ga 'ya'yanmu a gidajen mu zazzanne, babu wanda ka son ɗane haka nan. Kuma mutanen nan waɗanda ke wannan shugabanci na yanzu su suka samu scholarship ga banza ga gwamnati. Babu wanda uba ne ya wahala har ya ƙare secondary school, babu wanda uba ne ya wahala har ya ƙare university. Scholarship ake badawa. Ni nan I can remember ₦1,000 ake ba mu. ₦1,000 in the 80s was big money. 1982, 83, har mun kai graduate in 1986. So wani reason, wani dalili ga mutane suna shugabanci, ga dukiyar al'umma ga hannunku, ba ku amfani da ita don mutane su samu sauƙin rayuwa? To sannan kuma bayan haka nan sai ga kashin mutane, kuma a ci gaba da kashin mutane, kuma ba wanda zai magana. To ba mu iya magana don ba mu da ƙarfin magana, amma muna iya canzawa da kawunanmu. Shi yasa muke kira ga jama'a, duk wanda bai yi rijista ba ya je ya yi rijista. Duk wanda wajibi ne a yi rijistar, wanda ma bai yi rijista ya je hukuri abu ya saba ma Allah. Bisa ga wanga hali da muke ciki, saban Allah ne rashin yin rijista, saban Allah ne rashin jefa ƙuri'a. Dole ne ka mai da hankalinka ga zaɓen wanda ka tabbatar da zai cece ka da 'yan uwanka da sauran al'umma duka. Kuma wallahi shi Bellon da shi gwamna da sauran duk wanda a APC sun tabbatar da idan gwamnatin Dauda Lawal ta zo ya zama gwamna, Allah ya bashi lokaci, insha Allah canjin da zai kawo su ya fi nasu. Sun tabbatar da haka, domin shi bai zo da niyyar tara dukiya ba, ba kuɗin yake so ba, yana da abinai, kowa ya riga ya sani. Mutum ne wanda Allah ya ruha ma asiri, saboda kai na cin zaɓe, kuma mun tabbatar da zai ci zaɓe insha Allah, saboda abu ne na lokaci. Kuma yadda abun da ka faruwa shine yanzu ka je garuruwan da aka cewa ba san Dauda ba, ka ji yadda mutane ka magana wa Dauda kullun. Ka tambayi coordinator din shi Ahmed Yandi, kullun gida ne cike yake, office din shi cike yake da mutane waɗanda bai taba gani ba ga rayuwa ta, kamar dai gana a tsaye da Dauda, ana tsaye da shi. Mutane kullum suna nan gidan Yandi suna cewa ran kai ɗaya mun zo ne muna son ganin Dauda, don mu Dauda muke yi. Kuma kusan kullum. Amma kana samun irin haka nan a gwamnati? Ba a samu. Ka ji rashin adalci na gwamnati jihar Zamfara. Demokradiyya ake yi, kowa na da yancin a zaɓe shi. Ko ya kamata a yi ma gwamna primary election tare da 'yan takara. An ce mutum biyu ko uku sun hito maganar takara, ya danne su, ce kada ya sake jin maganar wani ya hito takara. To saboda mi mulkin soja ake yi?
A ɗan ɗan gajam.
Na ga ya fito.
To an bari an yi primary da shi?
A na ga.
To ko Jaji ya sai fom na gwamna, an bashi dama ya yi? Babu wanda an kaba dama cikin su. Gwamna ne kawai, shine shekaran jiya, shine jiya, shine yau. Kar ka manta da sun kai ta rigima wajen party office, national party office. Kar ka manta da wuta ta yi wuta cewa shi dai abu mai kujera ta yi kawai, sauran kujeru duk a sai da za a yi da su. So alhamdulillah, Allah ya ba mu Dauda, ko muna kyautata cewa za mu samu biyan buƙata insha Allah.
To muna godiya. Da ƙarshe, me fataka ga al'ummar jam'iyyar PDP da kuma al'ummar jihar Zamfara?
To mutanen jam'iyyar PDP, muna kira gare ku ku ƙara haƙuri, domin duk wanda Allah zai ba nasara sai ya samu jarabawa. Akwai jarabobi daban-daban waɗanda za su zo muna nan gaban mu. Mun dai fara ganin wasu kuma mun fara overcoming ɗinsu, amma Allah cikin ikon shi zai sa a ta samun jarabobi daban-daban, matakai ne na samun nasara. To kada mu damu da wannan. A mutanen Zamfara gaba ɗaya na kira gare ku, wajibi ne kowannen ku ya yi rijista don mu cire kanmu daga cikin wannan ƙaimi. Idan ba rijista muka yi ba, ba mu da ikon zaɓen Dauda Lawal. Amma in mun rijista, muna da damar mu je mu zaɓe shi mu canza mutum. Ko ya je ya je ƙuri'a, ya je ya je ƙuri'a, ya dawo gida ne, yana iya yi. Amma in baka da rijista, ba za ka iya zaɓen kowa ba. Duk da yake son ka canza abu, duk yadda abu ya maka bakin jini, ya bata maka rai, ba wanda za ka yi da shi, domin baka da rijista, balantana ka canza abun. Amma canji yana faruwa ne daga talakawa da rijista ɗinsu, kamar yadda delegates ɗin ga suka mai da hankali, ba su san Dauda sosai sani ba na gaskiya, suka ce shi dai suke so saboda Allah ya riga ya samu su natsuwa da shi ya fi cancanta. Kuma duk wanda ya san Dauda ya san mutum ne mai natsuwa, mai ilimi, mai basira. Irin su muke nema su jagorance mu. Rashin samun irin su mun kai ta faɗa ramukan duk inda mun kai to. Amma yan ka samu Dauda, muna sun cewa zai kai mu ga mafita insha Allah.
Me fata ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Ina fatar Allah subhanahu wata'ala ya sa ya kai mu lahiya 2023, mu yi zaɓe lafiya, PDP ta kafa gwamnati, waɗanda an ka zaɓa su mai da hankali ga taimakon al'umma, musamman su kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci na kashin mutane da sace su.
To muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu kan muna fashin baki akan al'amuran da ke wakana a Najeriya da kuma jihar Zamfara da kuma jam'iyyar PDP.
Na'am.
Kuma insha Allah idan mun neme ka wani lokaci, na san ƙofar ka abu da take, za ka mana fashin baki akan al'amuran.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Masu kallon mu da sauran mu da kuma wanda za su kalle mu a nan gaba, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da tsohon kwamandan Civil Defense MD Musa retired, wanda aka fi sani da Bello Ataka, a cikin wannan shiri na yanar gizo na Bahsan Online TV, na shiri na Gane Mana Hanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Gaskiya ka zo bayani.
Eh.